Ciniki na 61. Sayar da wani ɓangare na jiki saboda matsin rayuwa. Baya halatta mutum ya sayar da ƙodarsa ko wani ɓangare na jiki saboda ba mallakinsa ba ne. Dukkan jikin ɗan adam mallakar Allah ne, kamar yadda ayoyi masu tarin yawa suka bayyana. Don haka ya haramta mutum ya sayar da wani ɓangare daga ciki. Sayar da ƙoda guda ɗaya yana iya jefa mutum cikin halaka, saboda idan ɗayan ta samu matsala, mafi yawancin lokuta mutum zai baƙunci lahira. A cikin Suratul Baƙara, Allah yana cewa, kuma kada ku jefa kanku cikin halaka. A Suratul Nisa, kuma kada ku kashe kawunanku. Tabbas Allah mai tausayi ne gare ku. Ciniki na 62. Sayarwa da Kiristoci shanu saboda Kirsimeti. Idan ya kasance ana kai musu kafin Kirsimeti, babu laifi in an ci gaba, saboda Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi mu'amala da Yahudawa, kuma wasu ayyukansu da kuɗaɗensu akwai haram a ciki. Amma masu kai musu saboda bikin Kirsimeti kawai zai iya shiga cikin taimakekeniya wajen aikata saɓo wanda Allah ya haramta a aya ta 2 a Suratul Ma'ida. Malamai sun hana sayar da dawa ga wanda aka san zai yi giya da ita, kamar yadda suka haramta sayar da makamai lokacin da fitina take ruruwa, kamar yadda Shaɗibi ya faɗa a Muwafaqat. Hakan sai ya nuna ba da gudunmawa a irin wannan yanayin haramun ne. Duk wanda ya kame daga saɓon Allah, Allah zai azurta shi ta inda baya zato, ya kuma canza masa da mafi alheri. Ciniki na 63. Sayan kayan sata. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani, kuma kada ku karkata zuwa ga waɗanda suka yi zalunci, sai wuta ta shafe ku, sannan ba za a taimake ku ba. Duk kayan da ka san ko ka samu rinjayen zato cewa na sata ne, bai halatta ka siya ba, saboda zalunci ne yin haka da kuma taimakawa ɓarawo wajen ci gaba da ɗibar kayan jama'a.